Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu yankunan jihar Filato bayan harin da wasu 'yan ta'adda suka kai Riyom da ya yi ajalin sama da mutum 50. Masu kutse sun yi wa hukumomin Maroko dirar mikiya tare da bankaɗo bayanan sirri a ma'aikatar shari'a. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin fusatattun Amurkawa da gwamnatin Trump yayin da zanga-zangar adawa da cafke baƙi ke ƙara bazuwa. Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu yankunan jihar Filato da wato da ke arewacin Najeriya bayan da wasu 'yan ta'adda suka kaddamar da hari a ƙaramar hukumar Riyom inda suka kashe mutane 58 yayin da aka ƙona gidaje sama da 80. Wannan mataki ya sanya matasa nuna takaicinsu yayin da suke kiran gwamnati da babbar murya da ta gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Da yake mayar da martani, shugaban matasa na jihar reshen karamar hukumar Riyom, Zang Davu, ya ce a yanzu al'ummar yankin suna buƙatar ɗaukin gaggawa.
Gaskiya a Riyom muna cikin mawuyancin hali, mawuyancin lokaci. Na lokacin noma ne, bar a yanzu haka ba mu isa mu fita gonakinmu mu yi noma ba. Kana fita gonanka za a kashe ka. Ka fito kasuwa za a tare ka a hanya. A ƙwace mashin naka a kashe ka. A shiga gonaki mu yi noman ma za a shiga gonakin a yi kiwo a ciki. Su waye ne suke wannan harin ko ake zargi? Wannan ba zargi ba, tabbas Fulani ne suke kawo wannan hari. Muna da kowane dalili, mu za mu iya fitar da kwararren dalilai wanda mun san su, suna nan suna zama a gidajenmu wanda suka kori mutanenmu.
To sai dai kakakin ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta ƙasa, Muhammad Nura Abdullahi, ya musanta wannan zargi.
Wannan magana babu gaskiya a ciki. Mu abubuwan da muke ganowa a jihar Filato abubuwa ne manya. Yanzu yau da safen nan a ƙaramar hukumar Mangu, kayya kayya za a kashe Fulani, da ƙyar dai aka tale suka ƙona gidaje suka kashe dabbobi. Shekaran jiya a Disamban gudun a wani ƙauye Gembo Surunji sun ƙona ƙauyen gaba ɗayan shi, sun kori mutane da dukiyar da ke ciki. A ƙaramar hukumar Basa daga ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi kullum sai an binne gawa biyu ko uku. Me yasa bai yi wayannan maganganun duka ba?
Jihar Filato na cikin jihohin tsakiyar Najeriya da ke fama da matsalar tsaro da suka haɗar da na 'yan bindiga, rikicin kabilanci da kuma na Fulani da makiyaya a wasu lokutan. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a nan dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe wani fitaccen kwamandan 'yan ta'addar ISWAP Malam Jidda tare da mayakansa da dama a wani samame na haɗin gwiwa ta sama da ƙasa da suka kai ƙaramar hukumar Gujba da ke jihar Yobe da kuma Timbuktu Triangle a jihar Borno. Wannan na kunshe ne a wata sanarwa da makaddashin daraktan sashen hulɗa da jama'a na rundunar Ruben Kovanciya ya fitar a birnin Maiduguri. Matasan Najeriya da suka shirya zanga-zanga kan yunwa da matsin tattalin arziki a watan Agustan shekarar bara sun sha alwashin sake fita a gobe Alhamis, wato 12 ga watan Yuni da ke a matsayin ranar dimokuraɗiyya a ƙasar. Masu fafatukar sun ce suna sa ran sake fita zanga-zangar lumana a jihohin Najeriya akalla 20 da ke kudanci da arewaci. Comrade Sadiq Suleja ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya kan wannan shiri.
Abu ne da kowa da kowa ya sani a Najeriya cewa sanadiyan tsare-tsaren gwamnati ne wanda bai haifar da ɗa mai ido ba, rayuwa ta bakanta, ya yi tsada, abubuwa ya matsi da sauransu. Kowa da kowa ya san cewa indicators na insecurity a ƙasa, talauci shine number one. So kaga mutane suna ƙoƙarin su nuna rashin jin daɗin su ne kamar yadda shari'a ko doka ya ba su. Kowa da kowa zai fito ne ya nuna ya ai already a gidajen kowa, kowa ya san halin da ake ciki. So an ce an fito a nuna ma gwamnati rashin jin daɗi, za ka ji mamakin yanayin mutanen da za ka gani. Kuma yansu sun yi haƙuri ne su bari ranar zaɓe, ba taliya ba ko me za a ba ma mutum, ba fallon zani ba ko me za a ba ma mutum, za su nuna ma gwamnati rashin jin daɗin su to haka kamar yadda demokaradiyya ya tanadar musu.
Comrade Sadiq Suleja ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Watanni da dama bayan rasuwar wasu 'yan majalisar tarayya da murabus ɗin wasu 'yan majalisa biyu, har yanzu hukumar zaɓe INEC ta kasa gudanar da zaɓen cike gurabensu. Hakan ta sanya wasu daga cikin al'ummar mazaɓin da abin ya shafa yin kiraye-kiraye saboda gazawar hukumar, yayin da suka ce suna fama da rashin cikakken wakilci. Guraben da babu wakilansu bakwai ne a majalisar dokokin ƙasar, wato biyu a majalisar dattijai sai biyar a majalisar wakilai.
To nan bayan turjiya da tsayuwar gwamman jaki ko kuma gwaman jaki da aka yi tsakanin ɓangarorin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon malaman makarantu da na gwamnati a jamhuriyar Nijar kan matsalolin da suka kai malaman makaranta shiga yajin aiki a kwanakin nan. A jiya an cimma wata matsaya bayan wani dogon zama na fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu inda aka yi alkawura da dama. Jariri Labo Sa'idu mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin malaman, ka kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Gaskiya an yi zamanin cikin tsanaki, kuma gwamnati ya nuna mu irin halin da ake ciki, sannan su ma 'yan kwadago sun nuna irin gudunmuwa da za su badawa. To shine aka yi sanarwa da muka sama duka hannu da mu da su. To cikin sanarwar nan gwamnati ya ɗauki niyyar zai ɗauka 'yan kwantiragi dindindin, amma wanda ke da yawan tantance wanda ta kamata a ɗauka kuma da ƙa'ida nawa ne, shi ne wannan kwamiti wanda ya ƙunshi su da kansu 'yan kwadago da wakilan gwamnati. Sannan na biyu kuma, ko halin da ƙasar mu ke ciki, babu zuzurun kuɗin da gwamnati dai a yanzu ya iya biya ma'aikata ko bashin da suke bin gwamnati. Sai aka ce to za a biya wannan allowance ɗin ne bisa kan hilaye da wani kwamiti shi ma da za azawa zai tantance wanda suka dace. To nake ganin abubuwa ne da aka yi wanda kowa ya gamsu, kuma zai kawo kwanciyar hankali musamman ƙarshen shekara gada muke cikinta.
Jariri Labo Sa'idu, mamba a gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantu a jamhuriyar Nijar. To daga nan sai ƙasar Ghana, inda rahotanni ke cewa an kashe wani matashi ɗan Najeriya mai suna Destiny sakamakon dukan da wasu mutane suka yi masa a yankin Volta. Mutumin da ya yi wato jagoranci kisan wannan matashi, wanda kuma aka ce yana cikin waɗanda suka taimaka wa matashin mai shekaru 19 tafiya zuwa ƙasar, ya kutsa cikin gidansa tare da wasu mutum biyu domin yi masa tambayoyi kan kuɗaɗe kafin daga bisani suka rufe shi da duka. Bayan da Rasha ta maye gurbin dakarun Wagner da wata sabuwar runduna mai suna Africa Corps a Mali da sauran ƙasashe, yanzu dai abin tambaya shine kowane sauyi aka samu ta fannin tsaro a ƙasar Mali. Arthur Banga kwararre ne a game da sha'anin tsaro a jami'ar Felix Houphouët Boigny da ke birnin Abidjan. Ga abin da yake cewa.
Il est très mitigé ce bilan. Il y a quand même la victoire de Kidal.
Gaskiya ra'ayoyi sun sha bamban game da ayyukanta a Mali. Sai dai kwato birnin Kidal da aka yi ya ƙara ɗaukaka martabar gwamnatin da ke kan karagar mulki a ƙasar. Tun bayan wannan gagarumin nasarar da sojoji suka samu a watan Nuwamban 2023, ba su sake samun wata nasara ba, domin kuwa a kullum sai koma baya sojojin ke fuskanta. Saboda haka ana iya cewa ra'ayoyin jama'a sun bambanta a game da amfani ko rashin amfanin kasancewar Wagner a Mali. Idan aka ce za a kwatanta ƙoƙarin Wagner da kuma rundunar Barkhane, za a iya cewa kusan babu wani bambanci. Duk da cewa Barkhane ta fi samun kayan aikin da suka fi dacewa da ire-iren rikice-rikicen da ake fama da su a Mali. To sai dai a fagen fada da ta'addanci kuwa, kowanne daga cikinsu, Wagner ko kuma Barkhane, ya ci karo da turjiya. Saboda haka ana iya ɗora sakamakon ayyukansu akan ma'auni ɗaya. Ma'ana dai babu yabo babu fallasa.
Victoire tactique, mais au final, le bilan est mitigé.
Fassarar kalaman Arthur Banga, ƙwararre kan sha'anin tsaro daga birnin Abidjan. Ta labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Morocco ta fuskanci wani gagarumin harin yanar gizo da ya farma hukumomin ƙasar da dama, wannan kuma ba shine karan farko da ake kai wa ƙasar irin waɗannan hare-hare ba. A wannan karan an yi kutsanne kan bayanan sirri na ofishin ministan shari'a tare da shiga bayanan alkalai da ma'aikatan shari'a da dama. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A 'yan watannin baya-bayan nan ba a ma san iya adadin ma'aikatu da hukumomin ƙasar Morocco da aka yi ma kutse ta hanyar yanar gizo tun daga watan Afrilu ba. Bayan kutsen da aka yi ma asusun kyautata jin daɗin ma'aikata da ofishin ministan kwadago da na noma, gungun maharan da suka kira kansu Jabarut Dizi masu kare muradun ƙasar Algeria sun wallafa bayanan sirrin ma'aikata kusan miliyan 2 na ma'aikatar hilaye a yanar gizo. Kutse da ake ga shi ya fi muni shine wanda aka yi a ranar Litinin 8 ga watan nan da muke ciki akan bayanan sirrin ofishin ministan shari'a. Maharan na Jabarut Dizi sun bayyana cewa sun kai ga muhimman bayanai irin na albashi na alkalai 5,000 da waɗansu ma'aikata 35,000, inda suka ƙara da alamun wallafa bayanan a kafar nan ta Telegram. Sai dai a ruwayar wata jarida ta ƙasar Morocco mai suna Le 360 sun ce ministan shari'a ƙasar ya karyata wannan labari, amma sai dai hukumar koli mai kula da ɓangaren shari'a ta ce tana bincike akan sahihancin wannan kutse da aka yi. Wannan yawan kutse yana daga hankalin jama'ar ƙasar da kuma ƙwararru akan yanar gizo da ke kallon lamarin a matsayin wata babbar barazanar tsaron ƙasar.
Don gaishe da Cillo, Amurka na ƙoƙarin kulle yarjejeniyar da za ta buƙaci Rwanda ta janye sojojinta daga gabashin Congo kafin ɓangarorin biyu su rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na tattaunawa don kawo ƙarshen faɗan da ake yi a gabashin Congo, tare da janyo hankalin ƙasashen yamma wajen zuba jarin biliyoyin dala a yankin mai arzikin ma'adanai da suka hada da zinare da cobalt da tagulla da kuma lithium. Wani ayarin haɗin gwiwa daga ƙasar Tunusia da suka ɗauki hanyar zuwa Gaza domin taimakawa Falasɗinawan da ke cikin ukuba sun yada zango a ƙasar Libya. Kuma ayarin motocin sun ƙunshi wato bas guda 14 da kuma motoci kusan 100 ɗauke da mutane 1,500 zuwa da 400. An gudanar da zanga-zanga a biranen da dama na Amurka a yau Laraba a ci gaba da nuna adawa da kaman da shugaban ƙasar Donald Trump ke yi na bakin haure, yayin da aka sanya dokar hana fita a wasu sassa na birnin Los Angeles a ƙoƙarin daƙile hatsaniyar da aka samu a yankin. Ga ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Magajiyar garin Los Angeles Karen Bass ce ta sanya dokar hana fitan dare a jiya da kuma wayewar safiyar yau Laraba a wani yanki na birnin, inda ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon yadda ake fasa shaguna da kuma sace kayayyaki. 'Yan sanda a birnin na Los Angeles da sun ce sun samu nasarar yin kaman mutane da dama bayan da aka shiga rana ta biyar ana zanga-zangar nuna adawa da kaman bakin haure da gwamnatin Trump ke yi. Har yanzu dai ana ci gaba da farautar bakin haure a yankin, duk kuwa da zanga-zangar adawa da matakin da aka faro tun a ranar Juma'ar da ta gabata, inda a yanzu aka tura da dakarun tsaro don ba da kariya ga jami'an shige da fice don samun damar gudanar da ayyukansu. Wannan mataki dai ya haifar da musayan yawo tsakanin hukumomin jihar da kuma Trump, duk da cewa ya sha alwashin ci gaba da aiwatar da ƙudurinsa, matakin da ya sa gwamnan jihar ta California Gavin Newsom ya zarge shi da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye. To sai dai a jiya Talata Trump ya kare matakin nasa na tura dakaru 4,000 da sojojin ruwa 700 yankin na Los Angeles, yana mai cewar ya yi hakan ne don dakatar da makiya mamaye birnin.
To a nan ƙasashen Amurka da China sun amince da wani tsarin da zai maido da alakar kasuwanci da kuma kawar da takunkumin da aka kakaba wa China. Bayan kwanaki 2 wakilan ƙasashen na tattaunawa a birnin London, sakataren kasuwanci na Amurka Howard Lutnick ya shaida wa manema labarai cewa yarjejeniyar da aka cimma a watan da ya gabata a Geneva domin sassauta harajin ramuwar gayya za ta fara aiki nan ba da jimawa ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na X cewa shi da takwaransa na China Xi Jinping za su yi aiki kafada da kafada domin buɗe ƙofar cinikayya, kuma hakan babbar nasara ce ga ƙasashen biyu. Wani rahoton masu bincike ya bayyana 2024 a matsayin shekarar da ta zama mafi ƙalubale ga duniya cikin shekaru 80, la'akari da yadda aka samu yawaitar barkewar rikice-rikice da adadinsu ya zarce waɗanda aka gani a shekarar 2023. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wata cibiyar bincike kan zaman lafiya da ke Oslo, babban birnin ƙasar Norway, ce ta wallafa rahoton, wanda ya ce rikice-rikice da suka ƙazanta guda 61 aka yi fama da su a shekarar bara cikin ƙasashe 36, saɓanin 59 da aka shaida a ƙasashe 34 cikin shekarar 2023. Afirka ce dai nahiyar da ta fi takwarorinta jin jiki a shekarar baran ta 2024, la'akari da cewar ta yi fama ne da rikice-rikice 28, yayin da nahiyar Asiya ke biye a matsayi na biyu da guda 17. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa rikice-rikice da suka ƙazanta guda 10 aka gani, yayin da Turai ta shaida guda uku, sai kuma tashe-tashen hankula biyu da suka yi muni a nahiyoyin arewaci da kuma kudancin Amurka wato Latin. Rahoton ya ci gaba da cewa rayukan mutane kimanin 129 ne suka salwanta a shekarar ta 2024. Akasarin mutanen da rayukan nasu suka salwanta a shekarar baran sun mutu ne a yaƙin Ukraine da na zirin Gaza da kuma tashin hankalin da aka gani a yankin Tigray na ƙasar Habasha.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman. Wakilan gwamnatin Kiev da ke da alhakin musayar fursunonin yaƙi sun ce Ukraine ta dawo da gawakin sojoji 1,212 da aka kashe a yaƙin da suka yi da Rasha. A birnin Moscow, mataimakin fadar Kremlin Vladimir Medinsky ya ce Ukraine a nata ɓangaren ta mayar da gawawwakin sojojin Rasha 27. Hotunan da aka fitar sun nuna jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross a wani wuri da ba a bayyana ba. Suna tafe da wasu manyan motocin ɗaukar kayan sanyi wadda ake kyautata zaton gawawwaki ne a ciki.
Gwamnatocin Kiev da Moscow sun cimma matsaya a tattaunawar da suka yi na baya-bayan nan a makon jiya kan musayar gawakin yaƙi da suka mutu a bakin daga. Hukumar kare hakkin farar hula ta Gaza ta ce mutane 31 ne suka mutu yayin da kimanin 200 suka jikata a yau Laraba sakamakon lugudan wuta da sojojin Isra'ila suka kai kan mutanen da ke jiran abinci a wata cibiyar rarraba abinci. Sai dai har yanzu sojojin gwamnatin ta Yahudu ba su ce komai kan wannan ɗanyen aiki ba.